Wani rahoton Hukumar Kashe Gobara ta ƙasa ya nuna cewa daga watan Janairun wannan shekara zuwa watan Yuni, an samu rahoton tashin gobara sau 1,096 a faɗin ƙasar nan, kuma an yi hasashen cewa adadin zai ƙaru a wannan lokacin da aka shiga na hunturu. A atisayen gwaji da ofishin Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta Jihar Sokoto ya gudanar tare da sauran masu ruwa da tsaki, an nuna wa ma'aikatan kashe gobara da na agaji muhimmancin yin aiki tare domin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Tukur Abubakar shi ne shugaban tsare-tsare na ofishin Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta Jihar Sokoto.
Saboda mu ya zama cewa masu hannu da tsaki a harkan kula da bala'o'i kamar wannan na tashin gobara ya zan suna shirye. Sannan kuma in har an zo kawo ɗaukin, ya zan kowa ya san abin da zai yi. Kada a zo a riƙa samun hayaniya, wanga ya ga shi zai yin wannan aiki, wannan ya kama ganin a'a, aikin shi ne wannan. So amma in aka zo aka yi irin wannan, aka ba kowa aikin da zai yi, kowa ya san cewa eh to, in har ta faru ga abin da zan yi. So kaga ba za a samu wata matsala ba, kuma za a samu a yi a kawo ɗaukin cikin lokaci kuma a yi abin da ya kamata.
Bayanai sun nuna cewar a shekara ta 2020 an samu ibtila'in tashin gobara sau 2,056 wadda ta haddasa hasarar dukiyar da ta kai naira tiriliyan 1. Shin ko da me da me ke haddasa yawan tashin gobarar? Tanimun Bawa Kasarawa shine shugaban gudanarwa na Hukumar Kashe Gobara ta Jihar Sokoto.
Wanga lokaci in ana samun dama ta misali ta minti 10 kamin wuta ta yi ɓanna ko wani abu, to shi wanga cikin minti 2 da ɓanna awa guda wadda aka yi da wanga cikin minti 5 ya yi ta awa guda, saboda matsalar da an ka samu ta bushewa hakukuwa da ƙarfi. In ka kula yanzu ko NEPA yanzu wanga lokacin hunturu ta yi ƙarfi. Saboda haka na muka yi muna ta wayar da mutane kansu, muna lura su cewa wanga lokacin ya shi an mahi haɗari da muni na gobara.
An dai gudanar da atisayen ne tare da haɗin gwiwar jami'an Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta Jihar Sokoto da kuma Hukumar Kashe Gobara ta Tarayya da ta Jiha da Hukumar Bada Tsaro ga Farin Kaya wato Civil Defense da kuma Hukumar Kiyaye Haɗura ta Road Safety da ƙungiyar nan ta bada agaji Red Cross, kazalika da ma'aikatar jin ƙai da dai sauransu. Ukashatu Ibrahim Wakili, Taskar Bijin daga Sokoto.